Mu kula da abubuwa guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da mu kiyaye su domin kiyayewar lafiyarmu da kuma lamuranmu. Hadisi ya zo daga Jabir ɗan Abdullah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ghattul ina'a. A duk sanda kuka kammala amfani da wato ainihin abinci ko kuka gama amfani da kwano, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku rufe kwanoninku, sannan wa auku siqa, sannan shi ma abin shan ku ku rufe shi, sannan wa agliqul baba, Annabi ya ce idan kun shiga gida ku rufe ƙofa, sannan wa atfi'u siraja, sannan ku rufe ku kashe wuta a sanda za ku kwanta bacci. Fa inna shaytana la yahillu siqa'a, la yahillu siqa'an, domin shaiɗan baya halatta abin da ka rufe ya kuma zo ya halatta shi na sha. Wala yaftahu baban, domin shaiɗan baya iya buɗe ƙofar da ka kulle ta da bismillah. Wala yakshifu ina'an, sannan shaiɗan baya iya buɗe kwanan da ka rufe. Fa in lam yajid ahadukum, idan ɗayan ku bai samu abin da illa an ya arida ala ina'ihi udan, in mutum bai samu abin da zai rufe ba, to ya dan wato ainihin bijiro da wani sanda zuwa ga kwanan, wa yadhkuru smallahi falyaf'al, kuma ya ambaci Allah ya ɗora wannan sanda. In Allah ya yarda shedan ba zai yi nasara wajen buɗe wato kwanoninku ba. Wannan yana tabbatar da cewa a barin kwanoni da kuma barin ƙofa a buɗe da barin ko abin sha a buɗe yana da hatsari, musamman mutanen da za ka ga wani lokaci ma hatta abinci ne za a bar shi a buɗe ba tare da an rufe ba. To wannan yana haifar da wato cututtuka da kuma wato masifu masu yawa, domin duk mazanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, domin shi Annabi sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne, abin gaskatawa, babu kuskure a cikinsa. Ko da baka san hikimar ba, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi jawabi, to wannan yana tabbatar maka da wannan abin gaskiya ne. To yana tabbatar mana da cewa yana da kyau mu kula da lafiyar mu, sannan mu kula da duk wani kai koman mu. Yanzu ko misali ƙofofin da mutanen da suke kwanciya suke barin ƙofa a buɗe, wannan yana iya sabbaba na farko, ko da ba shaidanu ba, barayi suna iya zuwa su maka illa, su yi maka ta'adi, su shiga su sace duk abin da kake da shi na dukiya. Haka nan barin fitila a kunna a sanda mutum zai kwanta bacci shi ma abu ne wanda yake da illa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa fitilan nan da kuke ganin sa na wuta makiyar ku ce, komai zai iya faruwa a sadda kake bacci, wanda mu mun sha ganin faruwan irin wannan gobara dalilin barin kendir ko fitila a kunne a sadda ake bacci. Domin wasu abubuwan shaidanu ne ke haddasa su. Amma idan mutum ya ɗauki shawarar da Annabi ya bayar, ya ɗauka, ya kiyaye lafiyarsa domin kar wannan abin ya faru da shi, to yana tabbatar da cewa zai samu cikakkiyar kariya daga lafiyarsa har zuwa wato ainihin gidansa. Abin da ya shafi kuma wato ainihin kulle ƙofa kuma again da kuma kashe wuta da mutane suke wasa da shi. Shi kulle ƙofa idan mutum, musamman ko kife kwanoni nake so magana, sadda mutum ya gama cin abinci ya rufe kwanoninsu, ko da ka gama cin abinci yana da kyau ka rufe kwanon, domin baka san wace irin dabba za ta zo ta mu'amalanci wannan kwanon da take da sinadari na guba a bakinta, misali irin su tsaka da irin su kyankyaso da sauran abubuwa makamantan wannan, musamman gidajen da kuma babu gate, karnuka na shigowa, wanda kuma kare yana da hatsari wajen mu'amala da abubuwan da 'yan adam suke mu'amala da shi na sha ruwa ko kuma na cin abinci. To irin wa'innan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana yana ƙara tabbatar mana da cewa lalle manzo Allah ya zo da rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi ya fi kowa jin tausayin bayansa da tausayin al'ummarsa. Allah kuma ya fi kowa jin tausayin bayansa, kuma da ya aiko manzon Allah, ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cike da fasaha da sani ya kamata da kuma hangowa al'ummarsa abin da zai cutar da su, ya ba su kariya ta hanyoyi da dama. Duk wanda ya kunna uwar shegu daga shawarwarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, to ka shakka duk abin da ya biyo baya cikin wato ainihin lamarinsa, to kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Ga wannan babi nake ganin cewa kenan yana da kyau mu kiyaye abubuwan nan guda nawa? Guda huɗu. Na farko, mu rufe kwanoninmu. Na biyu, mu rufe abin shanmu. Na uku, Mu rufe ƙofofin da za mu kwanta. Na huɗu, idan za mu wato ainihin kwanta, mu kashe fitila da bismillah, domin shaiɗan ko baya buɗe duk ƙofar da aka kulle ta da bismillah. To da dama yana da kyau mu faɗakar da yara da kuma iyaye, musamman gidajenmu akwai irin wannan kurakuran sosai, a kwana ana bacci ba tare da an kula da wayannan ƙa'idojin ba. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya shiryar da mu ya kuma ba mu daman gyarawa ya kuma datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.